إلى الذكر.
Jama'a, assalamu alaikum. Masu kallo da sauraron wannan tasha mai albarka, Niyas TV, Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya. Za ku saurari kasidar diwani daga bakuwar mu Malama Fatima Shak Abdulhamid Yalo, Kano, Najeriya.
الشوق مني تأجج.
Da kuma fatan alkhairi da ta yawa wannan ƙungiya ta Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya a babban ofishinta da ke birnin tarayya Abuja. Ku biyo mu domin jin wannan kasidar kamar haka.
ظاهرا يخصصني بين الوفود فأبهج.
عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والهب. كفاني على الإلات أني سالك بحبي لمن يمني فهر ومالك. لكل فتى حب وقصد ومفخر، وإني بحب الهاشمي الدهر ماسك. فشغلي مديح المصطفى ووداده، سبيل الذي ما عشت أني سالك. عليه صلاة الله ثم سلامه، يداركني المولى وقرني أدارك. فشغلي مديح المصطفى ووداده، سبيل الذي ما عشت إني سالك. عليه صلاة الله ثم سلامه، يداركني المولى وقرني أدارك. عليه صلاة الله ثم سلامه، وآل وأصحاب هدوا وتداركوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina mana fatan alkhairi baki ɗayanmu da muke cikin wannan ƙungiya mai albarka, wato Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya, wato wannan ƙungiya ta Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa nabi wa adamallah. Kamar yadda muka sani, ita wannan ƙungiya tamu mai albarka, dama tun asali abinda Shehu ya kafa ta a kanta ne taimakon addinin Musulunci da taimakon musulmai da taimakon wanda ma ba musulmai ba. Wannan shine abin da Shehu ya kafa mu a ciki, ya kafa ita wannan ƙungiyar tasa a ciki, cewa mu taimakekeniya da juna. Shehu, wannan ƙungiyar ta Shehu ta ƙarfafi addinin Musulunci ta inda Shehu ya shiga lunguna da saƙuna, ko kuma ta inda addinin Musulunci ya shiga lokuna da saƙuna a ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Shehu radiyallahu ta'ala anhu mai albarka, wadda har kama yanzu wannan ƙungiya aikin ta bai dakata ba. So da wannan alkhairi da Shehu ya kafa mana, har yanzu wannan ƙungiya alkhairin ta bai dakata ba, domin tana nan tana shiga lunguna da saƙuna kamar yadda Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya faɗa. Shehu yana gaya mana wasu baituka na diwani radiyallahu ta'ala anhu cewa: alautul bihara zakhiratu wa innani alautul qura wal mudna bal hal jibala, arumu ridal bari li nasrati dinihi wa ubrizu lil jilil jadid misala. Shehu yana gaya mana, wato Shehu yana gaya mana ya keta koguna da yawa don ɗaukaka addinin Musulunci, ya keta koguna da yawa don inganta wannan addini na Musulunci. Shehu ya ce ya keta burane a cikin wannan, ya keta alƙaryatu da yawa. Ya ce bari ma banda duwatsun da na dinga haurawa saboda me? Da wannan addinin na Musulunci. Kuma shi ce duk wannan abun ba wani abu nake nema ba, abu ɗayan nan nake nema, ina neman ridal bari, ina neman yardar Allah Tabaraka wa Ta'ala ne. Dan me? Dan taimakon addinin sa. Ni muradi na kenan, kuma wanda ya rabu da ni abin da nake so ya zauna a kansa kenan. Wa ubrizu lil jilil jadid misala, saboda me? In zo da sabon abin da matasa za su inganta a kansa, su zauna a kansa, kuma su taimakekeniya, su taimaka wa junansu. Saboda wannan in zo da addinin da matasa za su riƙe shi ransu da rayuwarsu da shi. Wannan shine Shehu ya ce hadafinsa na wannan kewaye kewayen da ya.
To wannan ƙungiya har kama yau bata fasa ba cikin wannan ayyuka nata. Wato muna yi mata addu'a, Allah ya karfafe ta, ya karfafi shugabanninta, ya taimake su, albarkar Shehu radiyallahu ta'ala anhu, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya musu jagoranci, ya mana jagoranci baki ɗaya, ya kuma taimake mu akan wannan taimakon addinin Musulunci da Shehu ya dora mu akai da wanda ma ba musulmi ba. Wassalam.
محمد ابن عبد الله، محمد نبينا، محمد المصطفى، نحن فداك.